Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Abu Tsigai. Littafi ne da marubuciya Amira Adam ta rubuta. Hajiya Ziza ta ɗauki nauyin kawo muku shi kuma tana bara addu'a a wajen ku. Allah Ubangiji ya amsa mata buƙatunta na alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Abu Tsigai kashi na 1. Tafe suke da ɗan botukan ruwansu saƙale a wuyansu. Hannun Abu ɗaya yana riƙe da ledar gyaɗa tana ɓarewa tana kaɗa ledar tana wasa da ita. Fatsuma da yawunta yake biyawa ta ce, Abu, saboda wai ba za ki san mana saboda me wai ba za ki san mana amarau ɗin ba? Abu ta kuma murje biyu ta watsa a baki ta ce, Fatsumi, wallahi ko ke mayya ce, sai dai idan na ci ki haɗa da 'ya'yan hanji na ki cinye. Kwafa Fatsuma ta yi ƙasa-ƙasa don ta san muddin Abu ta ji ta to kashinta ya bushe. Tsoronta suke kamar wata uwarsu don ko iyayensu ba sa tsoro kamar yadda suke tsoron Abu. Abu ta zura hannu ta ɗebo wata gyaɗar tana niyyar ɓarewa, Salele ya taho da gudu ya wurci ledar gyaɗa ya ƙara da gudu a guje ya sha kwana. Abu kallon kwanar da ya sha ta yi ta cire botikin da ke kan wuyanta ta ce, "Kundin uba, wallahi yau idan cikin Baba Balaraba za ka koma sai na bi ka na karɓi abata." Da gudu ta rufa masa baya ta sha kwanar da ya sha. Abu ba ta tsaya a ko'ina ba sai ƙuryar ɗakin Baba Laraba. Baba Laraba da ke ɗinkin muci da sauri ta matsar da ƙafafuwanta don saura kaɗan Abu ta bi ta kansu ta wuce. Can bayan gado ta ƙwaƙulo Salele ta murɗe masa hannu ta ƙwato gyaɗarta. Baba Laraba ta zuba tagumi cikin takaici tana kallon Abu. Tana shirin magana Abu ta haure ƙafafuwanta ta fice daga ɗakin tana gyara zani. Fitar ta tsakar gidan ke da wuya ta hango shigowar Bukar. Murmushi ta masa tana ɓoye kai ƙasa, ita dole kunyarsa take ji. Gabansa ne ya faɗi don yadda ya ga Abu ya tabbata ba lafiya ce ta shigo da ita cikin gidansu ba. Ƙarasawa ya yi ya ce, "Abu, yau ke ce a gidan namu?" Abu ta ɗaga ledar gyaɗarta tana nuna masa ta ce, "Wallahi Salele ne ya fizge min gyaɗa, ni kuma na biyo shi na ƙwace abata." Baba Laraba ta leƙo da kai cikin takaici ta ce, Baba Laraba ta ce, "Yanzu saboda Allah Abu, ko mutuwa tana gudun idon mahaifi, banda ma haka, Salele fa ƙaninki ne amma tsabar rashin mutunci irin naki ki biyo shi har cikin gida ki murɗe shi ƙwace abarki." Abu ta ɓata fuska ta ce, "Wallahi ya ci darajar Bukar ma da sai na ɓalle masa hannu, kuma gobe ma ya ƙara." Tana gama faɗa ta yi gaba. Baba Laraba ta ce, "Wannan ƙaddara gara da Allah ya sa aka yi haka, gayyar tsiya ki je gara ma Alhaji Cogal ɗin ya kwasa. Wannan masifar idan aka kawo mana gida ai mun shiga uku." Bukar bin bayan Abu ya yi ya fara lallashinta ya ci gaba da faɗin, "Abu, kin ga fa ke budurwata ce kuma Salele ƙanina ne. Duk abin da ya miki bai kamata ki bi shi har ɗakin Baba ki hukunta shi ba. Da kin gaya mini sai na siyo miki wata gyaɗar." Abu sai da ta ɓare gyaɗa uku ta watsa a baki ta ce, "Amma Bukar, baka san da yadda Salele ya raina ni ba." Bukar ya ce, "Ki bar ni da shi, zan koma gida." Ɗan sauya fuskar sai ya yi cikin damuwa ya ci gaba da cewa, "Wai kuma ya maganar Alhaji Audu Cogal? Ina fatan dai yanzu babu ita." Idon Abu ne ya ciko da kwalla ta ce, "Ɗazu na ji sun yi waya da Baba, wai yau zai turo manyansa. Dama niyyata daga ɗiban ruwa na wuce shagonka. Bukar, anya ba za mu gudu ba kuwa? Wallahi ba na ƙaunar Cogal. Shekaru, shekaru fa ina jin ya girmi babanmu."
Hankali a tashe Bukar ya ce, "Abu, ba za mu gudu ba, amma gaskiya ba a min adalci ba Abu. Aƙalla na shafe shekaru 5 ina da kwan soyayyarki, babu wanda bai san soyayyarmu ba. Yanzu haka za a ɗauke ki a bawa mutum tsofai-tsofai da shi?" Abu ta fara fashewa da hawaye ta ce, "Wallahi ni bana ƙaunarsa, bana son sa, kawai ya siye baba da kuɗi ne." Bukar ya haɗiyi yawu mai ɗaci ya ce, "Abu, je gida, bari na je na samu baffana ko zai iya wani abu a kai." Yana gama faɗa ya juya da sauri, zuciyarsa na wani irin zafi. Abu na karya kwana ta hango su Fatsime kawunansu ɗauke da botikan ruwa, nata ma sun ciko da ruwa sun yi kama-kama. Ƙarasawa ta yi fuska babu walwala ta karɓa, su ma ba su tanka mata ba saboda sun lura da halin da take ciki. Kuma ko ba faɗa musu ba sun san zancen bai wuce maganar aurenta da Alhaji Audu Cogal ba ne. Ba su yi tafiya mai nisa ba su Fatsima da Laure suka shige gida, kasancewar gidansa kan hanya yake. Tun daga nesa ta hango motarsa tsaye a ƙofar gidansu, tsaye yake a jikin motar shi da wasu abokansa biyu. Ɗaure fuska ta yi ta mau ta ci gaba da tunkarar wajensu. Mahaifinta ta hango ya fito daga cikin gida ya tsaya a wajensu. Alhaji Audu Cogal da alama gaisawa suke, guntun tsaki ta ja har ta kusa shigewa gida mahaifinta ya ce, "Ke Abu, me kike yi haka? Wannan wani irin sakarci ne? Kina ganin mutane za ki wuce? Ban hana ki irin wannan sakarcin ba." Alhaji Audu Cogal ya gyara tsayuwarsa yana gyara kafarsa mara lafiya. Ya sakaura Abu murmushi ya ce, "Baba, a yi haƙuri, ƙuruciya ce. Sannan baba, wannan ɗiban ruwan kamar yana wahalar da ita. Zan turo masu haƙar rijiya su haƙa muku ko daga gefen bishiyar can ne. Amma kafin lokacin zan bayar da wani abu a sami yara su dinga ɗebowa." Baba ya washe baki ya shiga zabga godiya, Abu da ke gefe baƙin cikin duniya ya cika ta. Baba ya kalli Abu ya ce, "Maza je ki shirya ki zo, suna jiran ki." Abu ba ta amsa masa ba saboda takaici ta wuce ciki, tana shiga ciki ta ji shigowar baba. Haka ya tasa ta a gaba har sai da ta sauya kaya ya sa ta sako mayafi, ya tasa su a gaba ta fito waje. Tana zuwa tsaye ta yi ko sallama ba ta yi musu ba. Alhaji Audu Cogale murmushi yana kallon Abu ya ce, "Barka da zuwa Gimbiya." Abokinsa da ke gefe Alhaji Lamiru ya ce, "Amaryarmu, fushin me ake yi da mu?" Abu ta kalle su wani bakin ciki ya ƙara rufe ta, musamman da ta kalli yadda gashin bakinsu da gemunsu ya fari fat da furfura. Ga gijibgi duk ya saukar musu naman tsufa. Fatar fuskar su duk ta tattare. Alhaji Saminu da ke ɓangaren hagu ya ce, "Abu, na ce a cikin ƙawayenki ko akwai wacce za ki haɗa ni da ita ne nima? Don sababbin jini irin ku tafiya ta fi miƙa da ku." Abu ta buga masa rara ɗaya bayan ɗaya ta murtuke fuska ta ce, "Audu Cogal, wallahi ka fita a sabgata. Na gaya maka bana son ka, bana ƙaunar ka. Me zan yi da kai abu tsofai tsofai saboda Allah? Wani irin zalunci ne wannan? Ka san ina da masoyi ne amma ka nemi raba ni da shi. Wallahi matuƙar ka aure ni shafin tashin hankalinka ya buɗe kenan." Alhaji Audu Cogale wata dariyar shakiyanci yana lasar baki ya ce, "Abu, banda abinki, me marabar ramba da faɗa? Irinmu da yake gani mun fi yara kula da tattali ga mace. Tsaf za a ji mu lif ni da ke abinmu nawa ne aka yi haka da su. Ke ma ki saki jiki a yi wannan tafiyar da ke kawai." Ya ɗan dafa gwiwar ƙafarsa mara lafiyar ya wurga ta gaba ya ƙarasa wajen Abu. Bakinsa ya fara turawa sai tunkunnenta ya ce, "Yarinya, kar ki yi wa kanki bukulu, ni da yake gani na fi matashi sabon jini nagarta." Da sauri Abu ta matsa gefe, ai kuwa Alhaji Audu Cogal suka kalli juna shi da abokansa suka fara dariyar shaƙiyanci. Abu ta rasa wani abu za ta yi ta fanshe baƙin cikin da suka ƙunsa mata. Da sauri ta ƙarasa wajen shi ta sha talo ƙafarsa mara lafiya ta fara jijjiga ta. Alhaji Audu Cogal ya layi ji kake tim ya faɗa a ƙasa. Abu bata damu ba ta ci gaba da jijjiga ƙafar tana cewa, "Cogal, wallahi ka kiyaye ni. Na rantse da Allah idan ka takura wata rana sai na jirge maka wannan mayyar ƙafar. Ba kai Audu Cogal ba, to wallahi sai na gundule ta ka koma Audu Gundul."
Tana gama faɗa ta saki ƙafar ta yi shigewarta cikin gida. Sai a lokacin abokansa suka ƙarasa suna masa sannu. Alhaji Audu Cogale jinjina kai ya ce, "Kwal uba, ni yarinyar nan za ta yi wa lalata? Ta ja wa kanta da wata 2 ne niyyar a saka rana, amma wallahi sati 2 za a saka." Alhaji Audu Cogal yana yunƙurin tashinsa tsaye. Nan take ya fara nishi har tusa ta ƙwace masa ba tare da ya sani ba, tsabar wahalar da ya sha. Takaici ne ya kama shi ya dangwarar da Alhaji Audu Cogal yana faɗin, "Audu, don Allah ka dinga taɓukawa, haba, a ce mutum ya saki jiki sharaf haka har tusa na ƙwace mishi, yanzu da yarinyar nan tana tsaye mutunci na bai gama zubewa ba. Don Allah ka tashi kar yara su fara taruwa a wajenmu." Alhaji Cogale irin mutanen nan ne gajeru masu faɗi, ba laifi yana da ƙiba sosai, don ba za a sa shi a sahun marasa jiki ba. Alhaji Lamiru ya miƙa masa sandarsa ya ce, "Don Allah ka tashi mu tafi, yarinya ƙarama ta dinga yaƙuna ka, sai ka ce ita ce autar mata." Alhaji Audu Cogale ya kwafa ya yunƙura da ƙyar ya tashi, ya kalli abokansa da suke ɗaura fuska saboda takaicin abin da Abu ta yi musu. Dafi ƙafarsa ya yi mara lafiya ya wurga ta gaba sannan ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Alai Saminu, duk abin da za ka faɗa tsaya iya kaina, amma muddin ka faɗi magana mara daɗi a kan Abu, wallahi za mu raba gari da kai." A asale Alhaji Saminu ya ce, "Wallahi kuwa in dai yarinyar can ce sai ta kusa kashe ka muddin ka aure ta, tunda akan kunnenka ta ce za ta mayar da kai gundul, idan ta gundule ka sai in ga wace uwar za ka ƙara cogalawa har ka je zance." Yana gama faɗa ya zagaya ya buɗe murfin mota ya shiga. Alhaji Audu Cogale ya ci gaba da mita yana bambami sannan ya buɗe mota suka shiga suka bar ƙofar gidan. Abu na shiga gida ta fada kan Inna ta fashe da kuka tana cewa, "Inna, don Allah ki yi wani abu, wallahi ba na son wancan tsohon, ni ƙyanƙyaminsa nake." Inna zuciyarta dagule ta fara lallashin Abu abin tausayawa. "Abu, ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara domin kin san halin malam da kafiya, idan za ki mutu tunda ya ce wancan alhajin za ki aura shi za ki aura. Ke dai mu ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. Kuma sai mu yi fatan Allah ya sa haka shi ya fi alheri." Miƙewa Abu ta yi ta faɗa ɗaki ta ci gaba da kuka. Da daddare bayan isha'i Abu na zaune tana cika tana batsewa don ko abincin da innarta ta bata ma ta ƙi ci. Fatsuma ce ta shigo cikin shirin tafiya dandali. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe da su inna. Baba da yake cin tuwo kallonta yake a watse sama-sama ya amsa gaisuwar ta. Miƙewa ta yi ta ce, "Inna, Abu tana ciki?" Da sauri baba ya haɗiye lomar tuwo saura kaɗan ya ƙware ya ce, "Ke maza zo nan. Me abin za ta yi miki Fatsuma ta?" Fatsuma ta sosai ta ce, "Dama dandali na biyo mata mu tafi." Baba ya wara hannuwa ya watsa mata dakuwa ya ce, "Gidanku. Dandalin banza dandalin wofi, ba tun ranar na gargaɗe ki akan biyo mata zuwa dandali ba, ko baki san an yi mata mijin aure ba? Za ki fice mana daga wajen nan ko sai na karya ki gida uku." Tun bai rufe baki ba Fatsuma ta fice daga gidan saboda ta san halin baba sarai yana iya zane ta ciki da waje. Abu da ke rakufa bakin ƙofa tana jin fitar Fatsuma ta rushe da kuka har tana buga ƙyauren ɗakin saboda takaici. Baba kallon wajen ya ce, "Ba kuka ba, idan kukan jini zaki wallahi ba za ki fita wajen wancan figaggen yaron ba." Inna ba ƙaramin tausayi Abu take bata ba, don haka ta kalli baba duk da bugawar da zuciyarta take yi ta ce, "Malam, saboda Allah kana ganin wannan abin da kake yi wa yarinyar nan shi zai sa ta ƙaunaci mutumin nan? Malam, har kullum ana gargaɗin iyaye akan auren dole. Yarinyar nan fa ita kaɗai gare mu. Ka tuna kafin mu same ta sai da muka shafe sama da shekaru 10. Wannan bai isa ka bar ta ta zaɓi wanda ranta yake so ba. Anya malam, wannan baka ganin nan gaba za ka bar baya da ƙura? Na fi kowa sanin halin Abu da taurin kanta. Tunda ta nuna ba ta son mutumin nan, wallahi ba za ta taɓa karɓarsa ba. Mutumin nan fa ba yaro ba ne, ko kai fa ya girme maka, amma wai ka haɗa shi da ‘yarka dududu shekara Abu nawa, yarinyar da ko 18 ba ta cika ba." Tsawa ya buga mata yana faɗin, "Dama ai na daɗe da fahimtar ke kike zuga ta.
Wallahi aure kan babu fashi, ga gidan da za ta je ta huta, mu ma mu huta, uwar me za ta samu a gidan Bukar? Yaro da tireda a gare shi sai aikin kanikanci da yake. Uwar me za ta samu banda wankin kayan baƙin mai? Bai rufe baki ba Umar ɗan maƙotansu ya sallama hannuwansa ɗauke da buhun semobita, ɗaya hannun ɗaurin doya ne. Da sauri Baba ya miƙe ya ce, Umaru, su Alhajin sun ƙaraso ne? Ajiye kayan Umar ya ce, ba Alhajin ba ne amma an ce a yi sallama da kai. Tun Umaru bai rufe baki ba Baba ya miƙe yana siɗe hannu har ya nufi ƙofa ta kwala masa kira tana faɗin, Malam, baka wanke hannu ba fa. Sai a lokacin Baba ya tuna a gaggauce wanke hannu ya kuskure baki ya fice. Abu na ganin fitarsa ta fito da sauri tana raɓe-raɓe. Ganin Inna ta faɗa ɗakin ta ya sa ta kama katanga ta dire. Tana direwa tana ta manna a guje kai tsaye ta wuce can dandali saboda ta san Bukar yana can yana jiranta. Baba yana fita Umaru ya ci gaba da shiga da kayan abincin da aka kawo musu saboda ya san ko babu komai zai samu tukuici a waje biyu. A mutunce Baba ya mika musu hannu suka gaisa. Bayan sun gaisa wani dattijo tsoho ya ce, na san dai baka shaida mu ba, wato ni da kake gani sunana Abdulhadi, ƙanin mahaifin Abdullahi ne. Wannan kuma dattijon ya nuna wani farin tsoho ya ci gaba da cewa, wannan kuma ƙanin mahaifiyarsa ne sunansa Isuhu. Wancan kuma dattijon ya nuna wani magidanci ya ci gaba da cewa, Haruna ɗan uwan Abdullahi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Baba ya washe baki ya ce, masha Allah, ai da yake shi Alhajin bai sanar mani yau zai turo ku ba. Baba yana gaba suna biye da shi. Baba ya kalli Umar ya ce, kai Umaru, kira mini babanka da Malam Sambo. Umar ya amsa ya fice. Baba ya wuce ya kai baƙinsa ɗaki. Ba a ɗauki lokaci ba su Malam Sambo suka ƙaraso aka shiga neman aure. Nan take suka ba da kuɗin na gani ina so 50,000 sai sadaki 100,000 tare da sa ranar sati 2 masu zuwa. Sannan za a kawo kayan lefe sati ɗaya masu zuwa. Daɗi a wajen Baba kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Kafin su tafi sai da Baba ya haɗa musu 19 ta arziki sannan suka yi masa sallama suka tafi.